Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Wasan ƙanin miji kashi na shidda. Suka yi ma juna murmushi a taƙaice, ya ja kujera ya zauna, ita kuma ta koma bakin gadon tana fuskantar sa. Ya ciro magunguna a leda ya ɓalla ya miƙa mata tare da ɗauko mata gorar ruwa mara sanyi a firinjinta. Ta amsa ta soma haɗiya, ya ce, "Laila, yau dai ki daure ki shirya mu je makaranta don na ga jikin da sauƙi. An kafe maku timetable ɗin exam tun shekaran jiya." Hanadi, mutuniyar Somaliya wadda ɗakin take kallon na Laila, ta yi musu sallama ta shigo, ta samu gefen gadon da Laila ke zaune, ta zauna suka gaisa. Ta ce, "Kwana 2 bana ganin ki kin fito, ko kin shiga kicin ne? Shine na ce bari in zo in ga ko lafiya." Tana magana ne cikin harshen Turanci. Cikin jin daɗin kulawa da ta nuna a gare ta, ta ce, "Wallahi kuwa ina fama da zazzaɓi ne." Ta ce, "Ayya, gashi nan duk ya ramar da ke, Allah ya kawo sauƙi." Su duka suka ce amin. Suka ɗan taɓa hira, Abbas bai tofa musu ba, sannan ta tashi ta yi musu sallama ta fita. Shi ma fita yayi don ya bata dama ta shirya. Ta ɗauko farar suweta ta sanya, ta kawo doguwar coat har gwiwarta ta sanya tare da dogon wandon Cherokee jeans. Ta sanya socks na hannu da na ƙafa da rufaffen baƙin takalmi maras dunduniya. Ta ɗauki ƙatuwar jakarta mai ɗauke da littattafanta ta rataya, ta janyo ƙofar ɗakinta ta sa makulli ta rufe. Ta gangara ƙasa ɗakin Abbas ta ƙwanƙwasa, ya fito shi ma a shirye cikin DKNY trouser and shirt da baƙar suweta a kai. Ya matuƙar yin kyau. Suka jera suka fita. Suka tsaya a ATM na bankin Lloyds. Ta ɗauki kuɗi suka ƙarasa makaranta da ƙafafunsu. Da suka dawo suka tsaya a kantin Morrisons da ke nan cikin unguwarsu Action. Suka yi shopping suka dawo gida. Haka Laila ta ci gaba da rainon cikinta da taimakon Abbas. Tun tana damuwa da baƙin ciki har ta daina. Yau da lafiya gobe babu. Haka ta daure tana karatunta sai da cikin ya shiga watanni 5 sannan ta samu lafiya. Kai in ka ganta a wannan lokacin ba za ka ce ciki gare ta ba saboda yanayin shigarta na kaya masu kauri. Allah sarki Abbas, tun daga wannan lokaci ya soma sayan kayan jarirai yana tarawa unisex. Laila dai bata taɓa sayan komai ba, ita dai ta miƙa wuya ga duk yadda rayuwa ta zo mata don ba ta da tsimi ba ta da dabara. Abbas ya samu aikin koyarwa temporary a wata makarantar secondary private, ya zamanto Laila ta daina taɓa ajiyarta ta banki. Ya tsaya mata akan komai ita da jaririnta da ke ciki. Katan na Lucozade, katan na fresh milk, crate ɗin ƙwai, kwalin apple da kwalin inibi duk haka yake ajiye mata, bata kuma isa ta yi godiya ba. Yanzun nan zai hau fushi da ita. Ya hana ta yaba ajiyarta ta banki sam. Tana mamakin wannan al'amari, kulawar da yake nuna mata da ƙwarin gwiwar da yake bata. Ya wanke duk wani baƙin ciki da ke zuciyarta, sai fatan Allah ya raba ta da cikin da ke jikinta lafiya. Cikinta ya shiga watanni na 9. Ranar wata Alhamis sun dawo daga awo a NHS. Abbas ya miƙa mata waya ya ce lallai ta kira momin ta su gaisa. At least ko bata faɗi mata inda take ba, ta sanar da ita tana nan lafiya don hankalinta ya kwanta. Yana mai nuna mata mace mai haihuwa akan gaba take. Baya fata, amma in ta mutu a yayin haihuwa me za ta ce da ubangijinta akan mahaifiyarta? Jikinta ya matuƙar sanyi da nasihohinsa. Jiki a sanyaye ta soma dialing lambar momin waɗanda suke kamar karatun sallah a cikin kanta. Bugawa ɗaya biyu momin ta ɗauka, ganin baƙuwar lamba ta ƙasar Ingila. Laila ta yi sallama, momin ta amsa, sai dai bata gane mai maganar ba. Laila ta kai hannu ta share hawayen da suka zo mata ta ce, "Momi, ni ce Laila." Momi ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Laila, ashe kina raye kika tafi da gangan kika bar mu cikin tashin hankali?" Ta soma kuka ta ce, "Wallahi ba da son raina ba ne, momi." Ta ce, "Ko ma me ke damun ki Laila da har yasa kika bar mu? Na ɗauka kafin kowa ya ji ni zaki fara nema ki faɗa min damuwarki, amma ba ki tsallake ni ba ki bar ni cikin tashin hankali ba. Da auren ki Laila, ki tsallake mijinki ki tafi wata uwa duniya, kin san haƙƙin aure kuwa? Amma tun da hakan kika zaɓar wa kanki, ai shi kenan." Ta kashe waya ba tare da ta sake sauraron ta ba. Hankalin Laila duk inda yake to yayi ƙololuwar tashi. Ta tabbata momi ta yi fushi da ita. Fushi kuwa mai tsanani tun da har ta ƙi sauraron ta. Ta miƙa ma Abbas wayar tana kuka sosai. Ya bar ta ta yi abinta mai isar ta, bai katse ta ba. A ƙarshe tashi yayi ya bar mata ɗakin don ta ji daɗin yin kukan sosai. Ya kuma cire layin ya sanya wandon, shi ma yana ganin ba yanzu ne ya dace lokacin da Laila za ta koma gida ba. A can Alkahira momi zugum ta yi cikin kwanciyar hankali. Ko ba komi yanzu hankalinta ya ɗan kwanta tunda ta tabbatar Lailan tana raye kuma cikin ƙoshin lafiya, tunda har ta fara tunanin neman ta.
Wata rana za ta yi tunanin dawowa. Ko da Ismail ya shigo, ta gaya mashi Lailan ta yi waya, cewa ya ta bashi lambar. Ya gane lambar ta ƙasar Ingila ce, amma bai san wani yanki ba ne. Ya yi ya kama layin ya kasa, dole ya haƙura. A ranar Laila ba ta yi bacci ba, tausayin mominta ya hana ta barci na abin kunyar da ta jawo mata da kuma tunanin yadda za su karɓi abin da za ta haifa, don ba za ta ɓoye ba, gaskiya za ta faɗi duk ranar da Allah ya maida ita gida, don ta san aurenta ɓatacce ne a addini. Ga rashin babansu, ga rashin ta, ta san abin ya yi wa momin yawa, musamman yadda take son ta fiye da sauran 'yan uwanta, take kuma nunawa ƙarara. Suka samu hutun makaranta har na tsayin watanni 3. A irin wannan lokacin yawancin ɗalibai kowa ƙasarsa yake tafiya, banda Laila da Abbas. A wannan lokacin cikin yayi ƙatoto ya kuma yi ƙasa sosai, don haka suka sa renon cikinsa a gaba. Baya awa 2 cikakku bai san halin da take ciki ba. Yana kuma yawan jaddada mata cewa duk wani motsi da ta ji ba daidai ba ta kira wayar shi. Ita har tausayi yake bata, ba shi ya karzo man ba, amma ya ɗauki rataya ya ɗora a kafaɗunsa. Ranar Litinin da daddare, misalin ƙarfe 12 na dare, Laila na barci ta tashi da wani irin azababban ciwon baya. Kafin ta ce miye wannan, ta ji ta sharkaf cikin wani abu da ke bin kafafunta. Ta soma salati, nan da nan ta yi ƙoƙarin ɗaukar wayarta akan bedside lamp. Ta yi dialing number Abbas, ba wani ɓata lokaci ya ce, "Yaya ne, haihuwar ta zo ne?" Ta ce, "I think so." Ya ƙarashe wayar, ya jefar da bargon da yake ciki, ya kira hospital van. Cikin 'yan mintuna ta iso da nurses, ya masu jagora suka fito da Laila sai NHS. Kwana ɗaya biyu Laila na cikin matsananciyar naƙuda, amma ta kasa. In kaga kai koman Abbas a wannan lokacin sai ya baka tausayi. A kwanaki biyun nan kaf ba abin da ya sanya a cikinsa sai ruwa, kamar shine mai naƙudar. A ƙarshe aka sanya mata ruwan naƙuda har leda 5, amma duk a banza. Da haka suka nemi shi mijinta, kamar yadda suke tsammani, da ya saka hannu a yi mata CS don cetonta da yaron da gaba ɗaya. Ba tare da wani tunani ba Abbas ya rattaba hannu. Nan da nan likitoci suka fara aikin ceton rai. Ya samu ya tace ya zauna yana yi wa Laila addu'ar fatan alheri. Awanni 2 cir aka ɗauka ana aikin kamun wata nurse ta fito daga ɗakin da aka shigar da Laila. Da sassarfar shi ya miƙe da ya cin mata. Ta dube shi cikin tausayi ta ce, "I'm sorry, yaron bai zo da rai ba, ya daɗe da mutuwa a cikinta." Ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, "Lailan fa?" Ta ce, "Komi lafiya tare da ita." Bata rufe bakinta ba aka turo Laila akan gadon marasa lafiya zuwa ɗakin kwana. Ya ja kujera daidai kan Laila ya zauna. Ba a jima ta buɗe idonta ba. Sannan a hankali tana kallon shi. Ya ɗora sassanyen hannunsa a goshinta, abinda bai taɓa yi ba, yanzu ma bai san yayi ba. Ruɗewa ce. Ya ce, "Are you alright, Laila?" Ta girgiza mishi kai, sannan ne ya samu nutsuwar zuciyarsa. Kwanan su 3 wajen da aka yi wa Laila operation har ya fara kamewa. Aka sallame su a rana ta huɗu. Bayan asibitin ta haɗa ta da nurses da za ta dinga zuwa gida tana taimaka mata har kwana 14. A kwanakin nan duka bata bar tsiyar da hawaye ba na asarar jaririnta. Haka nan Allah ya ɗauki ƙaunar yaron ya sanya mata. To haka shi ma Abbas da ya ɗauki rai ya ɗora akan abin da Laila za ta haifa, ya gama yin duk shirye-shiryen tarbarsa. Da ta murmure ta koma makaranta. Kowa da suka sani tsammani yake ita da Abbas mata da miji ne, daga su sai Allah suka sani. Jigon Laila a ƙasar Ingila ya zama wani abin tarihi a rayuwarta da ba za ta taɓa mantawa ba. Haka bebinta da ya koma ga mahaliccinsa har abada ba za ta daina tunaninsa ba. Abbas ya ce yana da kyau ta fara istighfari tun daga yanzu, domin yana ganin lokaci ya karato da ya kamata ta soma shirin komawa gida tun da karatun ya zo ƙarshe. Ba tare da musu ba ta bi shawarar Abbas, sai dai har yau bata san da fuskar da za ta dubi Muhammad ba. Watanni 3 bayan nan suka karɓi kwalin masters ɗinsu, shi kuma Abbas saura shekara ɗaya ya karɓi na PhD. Jikin Laila a sanyaye suka soma shirin shiryen tahowa Egypt. A ranar wata Litinin, Momi bata zata ba, bata tsammana ba, ƙararrawar ƙofar shigowa ta kaɗa mai sanar da su cewa akwai baƙon da ke son a buɗe masa ƙofa. Buɗewar nan da za ta yi, suka yi arba da ɗiyarta Laila. Laila ta rungume mahaifiyarta tana kuka mai tsanani. Sana da Najat suka taso cikin al'ajabi suka rungume 'yar uwarsu. Tare suka ranka ya falon cikin yi ma Allah godiya maras iyaka. Sai da murnar ganin Laila ta lafa take sanar da su tana da baƙo. Da haka mominta ta ba wa Najat makullin sashen baƙi, ta ce ta buɗe ma baƙon Laila, a kai masa ruwa da abinci. Momi ta fiddo waya ta kira Ismail daga wajen aiki, ta ce ya zo yanzu yanzu ya ga abin mamaki. Addu'ar su ta kwana da kwanaki farat ɗaya yau Allah ya karɓa. Ismail ya iso gidansu a sukwane, amma maimakon ya murna sai ya rufe ido ya soma balbala Laila da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, akan tashin hankalin da ta jefa su a ciki har tsayin shekaru 2 cir.
In ban da share hawaye ba abin da Laila da Momin take yi. Daga baya shi ma sai ya rungume 'yar uwar shi ya fashe da kuka. Suka yi kukan su mai isar su kamun da Ismail ya fiddo waya ya kira Muhammad, wanda already ya yi aure. Hakan bai hana shi tsallake ayyukan gabansa ba, ya yi landing a Egypt. Suka tsaya cirko-cirko shi da Laila sai kallon kallo. The one that he's always haunting his dream. A hankali jama'ar da ke katon falon suka shiga zamewa, ya zama daga Laila sai Muhammad ɗinta, waɗanda suka cirko-cirko suka ci gaba da kallon juna kamar yau suka fara ganin juna. Tsohuwar soyayya ta motsa wa Muhammad, ya miƙa hannu ya kamo hannun Laila, sannan a hankali ya haɗa ta da jikinsa ya ƙanƙame ta ya rungume, a hankali ya kama sakin wata irin sassanyar ajiyar zuciya. Wasu irin ɗumammun hawaye suka karanyo daga idanuwan Laila, hawayen da ita kanta bata san ko na menene ba, na nadama ne, na tunanin gurɓataccen aurenta ne, ko na tunanin da wani harshe da wace fuska za ta fuskanci Muhammad. A hankali ta soma zamewa daga jikinsa, ta durƙushe a ƙasa kan gwiwanta ta soma girza kuka mai cin rai. Shi ma binta ya zauna dirshan a gabanta ya ce, "Laila, duk kukan nan na menene? Kin tafi a bisa na yi miki laifi ko dan ni bana haihuwa, kin kuma yi tunanin dawowa, wanda mun yi farin ciki da hakan. Don haka ban ga me zai saki kuka ba, illa mu yi tunanin matsalolinmu da neman hanyar warware su domin cimma rayuwa mai amfani. Sai dai ban sani ba ko za ki iya ci gaba da zama da ni duk da rashin haihuwa ta ko a'a." Ta yi saurin cire kai ta dube shi cikin muryar kuka ta ce, "Ban taɓa tunanin in guje ka ba wai don ba mu haihuwa ba, illa don hujjoji nan da na ambata maka cikin wasiƙar da na bar maka. Sannan ni ɗin wata mai babban laifi ce a gare ka da Ubangijina, sai dai ni ma ban san me ya kai ni ga aikatawa ba, amma ina da tabbacin cewa na yi tsarkakakken tuba wanda Allah Subhanahu wataala ya alƙawarin karɓarsa, wato tuba da tabbacin ba za a sake komawa zuwa zunubin ba." A hankali ya ce, "Laifin me kika yi min, Laila? Gaya min komin girmansa." Ta miƙe daga jikin shi ta bashi baya, ta isa ga taga tana kallon harabar gidansu inda ruwan sama ke sauka akan koren ciyayin da suka yi wa gidan ƙawanya. Ta ɓata shiru na lokaci mai tsawo tana hango girman laifinta. Wata ranar da ta kira baƙar rana na girmawa a idanunta. Hawayen idanunta na tsiyaya duk da ta amince da tubanta. Ganin bata da niyyar cewa komi, ya ƙara taku ya isa bayanta. Ya ɗora hannu a hankali bisa kafaɗunta. Ta juyo suka yi facing juna, idanunta sharkaf da hawaye, kafin ta miƙa hannu ta share su, sannan cikin karyayyen murya ta ce, "Za ka iya yafe min idan na faɗa maka cewa har haihuwa na yi da Sa'id?" Idanun shi ne suka yo waje tamkar an busa masu barkono. Ya kasa furta komai, kai kamar ma bai ji daidai ba. Ta share ambaliyar hawayen da suka shimfiɗo mata ta ce, "Aure tsakanina da kai ya haramta, Muhammad. Shaiɗan ya rinjaye mu, mun aikata cin amana a gare ka. Ni kaina bai sanya aka yi ba. Sai dai mai afkuwa ta afku, ina cikin kunyar ka, ina cikin kunyar mahaliccina. Ka yi afuwa a gare ni, Muhammad, ko na samu sassauci gurin Ubangijina. Na tafi domin ina ganin zaman nawa ba shi da amfani. Aurenmu ya riga ya gurɓata, na yi asara kuma na ci amanarka, duk da kai ma kana da naka kamashin. Tunda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kwana nawa ne mace mai aure za ta iya yi ba tare da namiji ba, ya ce kwanaki 40. To ni 90 nake yi ban ganka ba. Sai ya nuna shi yana da lokacina, yana kula da ni tamkar matarsa, yana kyautata min tare da bin duk wata hanya don sama min farin ciki. Sannan ka ɗauko baligi ka haɗa da matarka wacce ke cikin shekaru na ƙuruciya, alhalin kai ɗin baka nan. Ta yaya ɓarna ba za ta faru ba?" Tunda ta so magana bai yi magana ba, bin ta yake da ido da zuciya, a jin al'amarin yake kamkar almara ko mafarki. Idan ma Laila ta ƙullawa ɗan uwan shi wannan sharrin ne don ta raba su, wanda tuni ya fahimci take-takenta kenan, ko don ta haɗa shi da marayan ɗan uwansa da baya da shi a duniya, to ta yi ƙarya ta kuma yaudari kanta. Ta dai tafi ta yi gantalinta, ta yi shegenta, ba zai taɓa yarda da wannan tozarci ga ɗan uwansa ba. Ya ɗaga rinannun idanun shi da suka kaɗa suka yi jawur suka ƙanƙance ya ce, "Laila." Ɗagowa ta yi a hankali ta dube shi. Har yanzu kuka take. Ya ce, "Mecece hujja ko shaidar da zan yarda da ke wadda shari'a za ta yarda da shi ta gurɓata ta haramta aurenmu?" A mamakance ta dube shi, wato duk irin bayanin da ta yi mishi bai yarda da ita ba. Ta ce, "Na dubi Allah ne na fallasa maka sirrina da yake ɓoye, wanda babu wanda ya sani daga ni sai ɗan uwanka, don in samu afuwa da yafiyarka, ko na samu sauƙin hukuncin da Ubangiji zai yi min idan na ha'ince ka muka ci gaba da zaman zina." Tare ta yayi ya ce, "Zina? Ai kin je kin yi a barki, wannan ke da ubangijinki, amma aure na yana nan, babu abin da ya same shi, ba kuma wanda ya isa ya sheganta min shi. Tunda ban gani ba wace mace Mai mahimmanci ce za ta tafi Turai tsayin shekaru 2 ba tare da muharraminta ba, ta ce wai wani wanda ke Najeriya ne uban shegen nata. Kin gani nan, duk sanda nake yi wa mace bata isa ta tozarta 'yan uwana in ƙyale ta ba. Don haka ki nemo uban shegen ki a inda kika baro shi, ba cikin zuri'ata ba. Laila ta soma hasala, zuciya ta harzuƙo ta ce, to me yayi zafi Muhammad? Kayi da ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda mana. Ya mata wani irin kallo wanda ta kasa fassarawa, domin kallo ne na ƙiyayya da rashin ƙauna wanda ba ta taɓa gani cikin ƙwayar idanun shi ba. Ya wani irin murmushi ya ce, ai hakan kike so, na kuma ramfo ki yarinya, sai ki sake dabara wadda kowa zai yarda da ke, ba sai kin tozarta ɗan uwana ba. Don haka ba ƙaramar illa bace ga mutuncin ki a idon duniya. Auren mu babu rabuwa, ba shege ɗaya ba, ko 100 ne zan karɓe su, tunda ni musulunci ya baiwa. Don haka ki shirya gobe mu wuce gida kawai cikin mutuncinki. Na yi alƙawarin ba mai jin wannan katobara taki daga bakina sai idan ke kika sake furtawa. Zan yi ƙoƙarin in gyara kuskure na kamar yadda kike so Laila, amma wannan magana ki bar ta, ki yi haƙuri ki binne ta tunda baki da hujja ko shaida, ko kotu ba za ta karɓe ta ba. Ta katse shi. Allah shine shaidata, kuma ba zan yi zama na zina ba. Daɗin ma soyayya ta rufe min ido nake zaune da kai Muhammad, kana ƙwarata nake jure baƙin cikin ka har na kai kaina ga halaka. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi bane.